Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 51 ya ce, wallahi Maji, yanzu nake jin news wai jirgi ya yi accident daga Lagos zuwa Abuja da safen nan, kuma akwai wani abokina da zai zo Abuja yau. Na san yana cikin jirgin. Da ƙarfi na ce, Kabir! Na ce, wayyo Allah na mama, wallahi da Kabir a cikin jirgin nan. Ɗazun yi min waya gashi zai shiga jirgi zuwa Abuja. Daga haka kuma ban san me ya faru ba again. Ganin na tafi su zan faɗi ya sa shi tsalle ɗaya ya kamo ni na faɗa jikinsa a sume. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku taimaka min ku bani ruwa. Mama take faɗin haka ne a gigice cikin ruɗewa. Samira duk sun ruɗe su ma, tana cewa a bincika mana a ji idan da shi a cikin jirgin ko. Ke ɗebo ɗebo mini ruwa a firij don Allah, kin tsaya kina surutun tsiya. Sadauki ke faɗin haka cikin tsawa wa Amira. Ana yayyafa min ruwa sai ajiyar zuciya na buɗe idona da sauri na zabura daga jikin shi na ce, mama, da gaske Kabir ko? Ta ce ɗaga ta a bincika, in yana cikin jirgin ɗauko wayan mu kira shi mu gani. An yi kira wayar wai a kashe. Ƙara komawa ne na sume a jikin shi ya ce, kama min ita ina zuwa don Allah. Maji ta karɓe ni daga jikin shi ta ce, kira min Hajiya Kubura Maryam. Sai ga su tare a gigice tana faɗin me ya faru na Maji take faɗa mata a taƙaice abin da ya faru. Salati ta cika ta ce, sai Allah idan bai cika wallahi ku kunna TV mu gani don Allah. Suna kunnawa ga jirgin an nuno inda ya faɗa a wani daji. Ga 'yan ceto suna ta faman kawo agaji ga jirgin. Sadauki ya shigo ɗakin ya ce, bari mu kai ta asibiti. Maji ta ce, gaskiya kan. Ita dai Hajiya Kubura suka zo da ni asibiti. Ita da Hajiya Kubura suka zo da ni asibiti don likita ya ce bari a ɗan min allura na samu barci again. Hankalin kowa a tashe yake don har Alhaji ya zo asibitin da waya na suka yi amfani gurin kiran matan shi da na rubuta wa yaya babba. Wayan na ringing ba a ɗauka ba sai gab da zai tsinke ne wani ɗan yaro ya ɗauka yana faɗin, maman bata nan yanzu aka zo aka kwashe. Wai babanmu ya yi hatsarin jirgi sun mutu. Salati suka saka daga inda yake ya kai kallon shi gare ni ina kwance sharkaf kamar gawa. Sai numfashin da nake yi kawai a lokacin. Sadauki ne ya fara ganin sunayen wayan da ke cikin jirgin. Sunan Kabir ne na 25 daga jerin sunayen list ɗin wayan da abin ya faru da su. Kuma babu wanda ya tsira daga jirgin, duk wanda ke ciki ya mutu a jirgin. Ban farka ba sai da la'asar na ɗan buɗe idona a hankali nake bin ɗakin da kallo, sai dai ban fahimci inda nake ba sai muryar mama na ji tana faɗin, Fatima kin tashi ne? Sai abin da ya faru ya fara dawo min a rai a hankali, wasu hawaye suka fara ɗan silalo min a hankali daga idona. Dafa ni mama ce tana faɗin, Fatima ki yi haƙuri kin ji, duk mai rai mamaci ne, duk wanda lokacin shi ya tafiya zai yi. Allah bai yi Kabir mijinki ba ne, sai ki yi haƙuri ki bar wa Allah. Allah da ya halicce shi ya fi mu son shi, ya karɓi abin shi a lokacin da ya so. Na ce a hankali cikin wani murya mai ban tausayi, mama Kabir ya mutu ko? Ta ce, Fatima sai dai haƙuri, Kabir ya riga mu gidan gaskiya. A hankali na fara rera kuka, mama tana ɗan buga min baya tana faɗin, ki yi haƙuri kin ji Fatima? Shi yanzu addu'ar mu ya fi so da wannan kukan da kike yi. Ku bar ta ta yi kukan dan shi ne zai ɗan sa ta samu relief. Na yi kuka sosai na wani lokaci can na miƙe zaune da sauri suke faɗin, ina za ki kuma? Na ce sallah zan yi mama, na ga kamar azahar ta yi. Mama ta ce sai dai la'asar yanzu kan dan har mun yi sallah mu. Bayan na yi sallah na zauna gurin ina addu'a sai kuma na ɓarke da wani irin kuka gwanin ban tausayi da ni. Ki haƙuri suke ta faman faɗa min. Shigowar baba ne yana faɗin, ashe ta farka Fatima, sannu kin ji ko? Ki haƙuri, haka Allah ya nufa da ke, kada ki ƙara wannan ruɗewa kika. Ki zama musulma mai imani da duk irin ƙaddarar da Allah ya kawo miki a rayuwarki. Mama ta so a sallame ni amma sai baba da Sadauki suka ce a bar ni har da safe a ga yadda jikin nawa yake sai a sallame ni. Washe gari ganin na samu sauƙi sosai sai dai ban magana da kowa don wani iri nake ji kamar zan shiɗe. Mun dawo gida ina jin ana faɗin wai an ce a garinsu za a yi sadakar ukun shi. Baba ya shirya tafiya inda za mu a yi sadakar uku da mu, in ji baba. Haka ya sa Sadauki ya shirya don tafiyan, ya so zuwa gurin mutuwan abokin shi duk da ba musulmi ba ne, amma saboda tafiyar mu ya ce sai an dawo ya wuce.
Motoci uku muka kama hanya da shi har da Hajiya Kubura da Mama Asiya. Umma ta ce wai ba ta jin daɗin jikinta suka bar ta gida. Muna isa tun daga nesa muka hango taron mutane a ƙofar gidan su Kabir ɗin. Haka ya ƙara sa ni sabon kuka sosai, da ƙyar mama ta samu na shiru suna min fata na natsu na daina kuka. Muna fitowa idanuwan mutane can a kanmu nan aka fara faɗin Allah sarki, ga su Bintu nan sun iso. Nan kowa ya fara faɗin Allahu Akbar, Allah bai nufi za a zarge aure tsakaninsu ba, haka ya kasance. Sai gaisuwa ake muna nan muka shiga cikin gida, a ɗakin mahaifiyar shi muka shiga. Mutane suka yi ca zuwa ɗakin don gani na. Ina sanye da hijab amma duk da haka mutum zai iya ganin kwalliyar amarcin da aka yi min a jikina. Mahaifiyar shi Kamilar dattijuwa tana zaune da tasbaha a hannunta. Muka yi mata gaisuwa, ni dai ban iya magana ba don kukan da ya ci ƙarfina a lokacin. Ta ce Fatima, haka Allah ya nufa tsakaninki da yaron nan, Allah bai nufa akwai zaman aure a tsakaninku ba. Nan kuka na ya fito fili, mutanen ɗakin suna faɗin ki haƙuri kin ji, Allah ya baki wani wanda ya fi shi. Sai na ji an riƙo ni ta baya ana kuka, Fatima Kabir ya tafi ya bar mu Fatima. Kabir ya tafi yana mutuwar sanki a ran shi, kullum yana min nasiha akan na riƙe ki amana idan kin shigo mu zauna lafiya, amma Allah bai nufa ba Fatima. Sai muka sa kuka ni da ita duk da ban ɗago daga fuska na ba. Haƙuri ake ta ba mu ana mana nasiha sosai mai kashe jiki. Nan muke jin ana faɗin wai shi ko gawar shi ba a gani ba sai alƙur'anin shi da tasbaha da agogon hannun shi. Na ce Kabir, Allah Ubangiji ya karɓi baƙuncinka. Kowa ya ce amin Bintu ki haƙuri kin ji, haka Allah ya nufa da ku. Can wata ta ce zo ku gaisa da ɗayar matar ta shiga ta can ɗayan ɗakin da 'yan uwanta. Ni da su mama muka shiga ɗakin nan. Mun same ta tana waya, muna gaida ita bata gaisa. Muna gaida ita bata amsa ba, sai mutanen ɗakin ne suka gaisa da mu. Wata ke cewa wannan ce dama yarinyar da zai aura ɗin. Wacce ta rako mu ɗakin ta ce ita ce wallahi Allah bai yi aure tsakani ba. Muka ai sheri aka kwazo muna farar ai sheri aka kwaso mana mai farar ƙafa ya ja mana asara kai, amma kuwa baki yi ba wallahi, ga ki dai kamar mai ilimi sai dai ashe baki da tauhidi. Hajiya Kubura ce ta bata amsa da hakan, ta ce ban da tauhidi ai ku kuna da shi, a ja mana tsiya a ce kada mu faɗi. Kika dai jawo kanki ke da kishiyar akan mamaci, in ji Mama Asiya ta karɓe. Kamata ya a same ki cikin jimami da baƙin ba cikin kishi ba haka kamar ba wacce ta yi rashi haka ba. Ku tashi mu tafi, mu gaisuwa muka zo muku ba tsiya ya kawo mu bana. Mun fita muna jin su suna zage-zage, na ce a raina ai in Sakkwatawa kuke kun haɗu da mama da Hajiya Kubura a raina. Ba mu daɗe ba su baba suka ce mu fito, nan maji ke faɗa wa mahaifiyar shi cewa za a aiko da kayan lefen da ya mini. Ko yanzu dan an zo gaisuwa ne yasa ba a zo da shi ba. Mata suka ce haba haba dai da zafi haka, sai mahaifiyar ta ce wannan ai kyauta ne tsakaninta da shi tun yana da rai, don haka mun yafe mata ba namu ba ne, rabanta ne daga gare shi. Allah ya bata miji na gari, idan an tashi aurenta a faɗa mana kada zumunci ya yanke. Uwar gidan Kabir da za mu tafi ta yi kuka sosai, muka riƙe juna tana min addu'a ta ce za ta dinga bugo min waya. Bayan mun dawo gida Sokoto babu abin da mama ke yi sai lallashi na, tana ƙoƙarin ta ga na saki jikina sosai, amma na kasa sakin jiki saboda shaƙuwa ba ƙaramin abu ba ne ga ɗan adam. Na kasa cire Kabir a raina gaba ɗaya, koyaushe zaka ganni na yi zaune na yi shiru ni kaɗai, ko idan ana hira ni na zauna ne ta tunani ni kaɗai kenan. Yau ma zaune nake saman dogon kujerar falon, sai hira suke a tsakaninsu akan Ahmad ɗan wurin Mama Asiya. A zahiri kallon su da sauraron su nake, amma zuciya na ta yi nisa da inda suke zaune. Sai da na ji muryar mama cikin faɗa tana magana ko shi, sai da Maryam ta ɗan taɓo ni na zabura firgigit da ni. Yaya Sadauki na gani tsaye cikin kaya baƙaƙe, sai kwalar rigan ke da jan ƙwalla daga saman shi da jan ƙwallo da oho. Ƙamshi na tashi daga jikin shi, kallon mamaki yake min irin yadda na koma a lokaci ɗaya.
Na koma Bintu shiru-shiru da ni, ban magana kamar ba ni ce ba. A hankali ya tako zuwa inda nake zaune saman kujera, na takure kaina guri ɗaya ina maƙure wa kamar mai jin tsoro. Zama ya daga gefen kujerar da nake zaune, na ɗago ido ina kallon shi a cikin mamaki, dan bai taɓa zama haka a kusa da ni ba. Ya ce, "Fatima, har yanzu baki sake jikinki ba ko? Kin fi son ki tayar wa mamanki da hankali kenan?" Na ce tare da girgiza kaina da a'a. Ya ce, "Me yasa ba za ki haƙura da ikon Allah ba?" A hankali na sa gefen hannuna ta baya na share fuska na, yake taɓa tambayan, "Kin ci abinci?" Kafin na bashi amsa sai muryar Maryam ta ce Maryam Maryam bata cin komai da koko sai bata cin komai daga koko sai ɗan ruwan Lipton da take sha. Ya miƙe yana cewa, "Kina son ke ma ki kashe kanki ne kan kenan ki bi Kabir ɗin ko?" Ya ƙarashe zancen tare da miƙewa ya bar ɗakin a lokacin, don dama fita zai yi. Na ɗan nan dai na fara sakin jiki saboda irin matsin da suke min gaba ɗaya safat ɗinmu. Tun dai mama wani lokaci sai ta nuna min ɓacin ranta ƙarara a fili, nakan shiga taitayina na kama kaina. Gaba ɗaya nakan ji komai bai min daɗi. Nakan ji zuciyata a bushe, komai ban so, ban ra'ayi ko kaɗan. Idan suna hira ko 'yar dariya sai na ga ba su damu ba, ko don ba su aka yi wa mutuwar bacci abin bai dame su ba, haka nan kamar yadda yake damuna a koyaushe. Yadda Sadauki yake ƙoƙarin nuna min kulawar shi na 'yan uwantaka tamkar ciki ɗaya muka fito da shi. Shi dai tausayi ma nake bashi yanzu, don ya san mutuwa abu ne mai cin zuciya sosai kafin ya fita. Ina mamaki ni kaina yanzu ko bai ganni ba sai ya ce a kira ni, idan na zo zai ce, "Kin ci abinci ko?" Nakan ba shi amsa da eh ko a'a, sai ya ce a ɗauko na ci a gaban shi. Mama tana jin daɗin yadda yake matuƙar nuna min kulawar shi sosai akan abin da ya same ni. Da zai tafi sai da ya ƙara yi min nasiha sosai, ya ce kuma idan ya tafi ya ji an ce ina wani abin da bai dace ba, zai zo da kanshi ya ɗauki mataki. Na ce a hankali, "Insha Allahu yaya, ba zan yi komai ba, ai na haƙura insha Allahu." Ya ce, "Da ya fi maki, dan kin san halina dai zan iya miki abin da na ce ɗin." Da zai tafi har da ni muka raka shi bakin motar da Bashar zai kai shi airport. Har ya zauna nake cewa a hankali, "Yanzu Anty Maryam shi ma yayi jirgin zai shiga ne? Me wacce take faɗi ne wai?" Yana tambayar Maryam. Dariya take tana faɗa musu abin da na ce, ni kan fashewa na yi. Ni kan fuskewa kawai nai. Ya ce, "To ko na fasa na shiga mota kada ni ma na mutu ko?" Bashir ya ce, "Fatima, ai da motar da jirgi ko ba su idan kwanan mutum ya ƙare mutuwa zai yi." Sadauki ya ce, "Ka san baƙauya ce, ta ɗauka jirgi ne kawai ke kashe mutane." Har motar ta ɗaga ya ce, "Ke zo nan." A hankali na isa inda yake zaune, ya ce, "Kin dai ji abin da na faɗa miki ko?" Na ce, "Eh." Ya ce, Kwana nawa wani tsohon zai ɓullo maki idan kin yi haƙuri, don haka ba na son na ji kin ƙara sumewa maji a ɗaki kuma." Dariya aka sa duka, wanda ni ma dariya abin ya bani har fararen haƙora na suka ɗan fito. Ya ce to ke ya ce, "Ko ke fa kullum kina cikin sha wa mutane toka a gida, wai ke tsoho ya tafi ya barki." Suna ɓacewa daga layin Bashir ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Wallahi tausayi yarinyar ke bani." Ya ce, "Akwai tausayi, shi yasa nake ƙoƙarin ganin she feel free, don haka abin ya yi mata illa, ga ta ƙaramar yarinya. Amma gaskiya ya kamata fa a san abin yi a nan man, don wallahi ni dai ina maka kwaɗayin wannan yarinyar Allah kuwa. Kai Bash, kada ka ja min raini please. Ƙauna ta ce fa, don Allah bari kada ta raina ni." "Me abin raini a nan kuma? Aure ne fa. Ka san lokacin da zaka lume ciki kana I love you baby, I miss you? Wallahi kai dai ɗan iska ne. Ga wannan yarinyar baƙauya zan tsaya ina wannan shirmen haka sai ka ce wani soko can." Dariya Bashir ya ce, "Kana ce wasa nake yi, to gwada ka gani in baka samu kanka ga state ɗin nan ba. Je ka gwada kai da baka san kunya ba." Ya ce, "Ni kan a nan ban sani ba gaskiya." "Sai ma ka dawo zaka gane ban sani ba. Ai dan zaka same ni dumu-dumu wallahi." "A gurin wannan yarinyar ko a ina? Ai ta taka ce da ka ganin." A wani gurin dai da nake shirin shiga very soon. Dan a kawar da zancen ya jefo mai zancen kasuwancinsu, da haka suka isa airport ɗin.
Sannu sannu na fara sakewa, na fara normal life ɗina kamar yadda na saba a baya can. Sai kuma na ɗan fahimci ashe na ɗan saba da Yaya Sadauki kwana biyu ban sani ba. Sai yanzu da baya gari na fahimci muna kewar rashin shi a gida, abin da ban taɓa ji ba idan baya nan a rayuwana. Sai dai na san ƙila ɗan kulawar da yake bani ne kwana biyu ya ɗan ja mana shaƙuwa tsakaninmu. Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba.